Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu leƙa mu gani TV, al'ummar Nijar, mata da maza, 'yan uwa masu albarka, masoyan ƙasa, barkanmu da lokacin da muke ciki da inda kuma kowa yake. 'Yan uwa masu albarka, muna roƙo ga Allah mai rahama, mai kowa mai komai, tabaraka wa ta'ala, wanda shi ya samar da mu, ya samar muna da ƙasanmu da kuma al'umma da dabbobinmu. Allah, mun gode maka. Alhamdulillahi summa alhamdulillahi. Allah, muna roƙo gare ka ka kare mana shugaban ƙasanmu da tawagar shi da kuma al'ummar ƙasanmu jami'an baki ɗaya daga dukkan wani nau'i na sheri ko wani haufi wanda zai ba al'ummar mu tsoro a bangon duniyar nan. Ya Allah, gabar da yamma, kudu da arewacin ƙasar mu ta Nijar, Allah, muna roƙo gare ka, Allah, ka ba mu ɗaukaka da daraja al'ummar mu ta Nijar. ‘Yan uwa, al'ummar mu ta Nijar da suke zaune a ƙasashen waje, Allah, mun roƙe ka, Allah, dan yarda da kai ma annabinka da alƙur'aninka, Allah, ka shirya mana al'ummar mu. Allah, ka ƙara musu buɗin da za su kama ma ƙasar mu. Allah, ka kawo mana hanya babba, hanyar da za ta sa ƙasar mu, al'ummar mu su koma gida, kowa shi ci amfanin ƙasar shi. Muna ganin kuma wannan hanya tana kan hanya insha Allahu. Shugabanninmu da suke ƙoƙarin su ga sun kare mutuncin ƙasar mu, gabar da yamma, kudu da arewacin ta, samaniyar ta da ƙasar ta, ma'ana ita ce Nijar. Ubangiji Allah, ka ba mu tsaro mai inganci a cikin ƙasar mu. Sojojinmu FDS, sojojinmu FDS, sojojinmu FDS, Allah shi linka muku albarka. Allah shi ƙara kare ku daga dukkan wani nau'i na shari da wani kowace yake ƙoƙarin ya haddasa muku cikin ayyukanku. Allah ya ba ku basirar da za ku kare iyakokin ƙasarmu da kuma tsakiyar ƙasarmu da dukkan wani lungu na ƙasarmu. Al'umma na Nijar, ku tashi tsaye, mu ƙara tashi, mu ɗaga hannayenmu, mu roƙi wanda yake bayarwa, shine Allah. Shi ƙara ba mu kariya ga ƙasarmu, shi kuma ɗaukaka darajarta a idanun duniya. Sai mu yi ma Allah godiya, wannan abun shi yake faruwa yanzu. ‘Yan uwa masu albarka, kwanan nan kun ga muna ta bayani akan waɗannan mutane da sun kana ce sai sun ɓata ma Nijar suna, ma'ana mai idanun kwalba, Abdulkadir marar dalili, kuma shine Mustapha Ahmad Tangaza. To, ‘yan uwa masu albarka, muna yi ma Allah godiya. Za mu ƙara muku fashin baki bisa ga abubuwan da mun kai muku bayani kwanan nan akan shi. Daga cikin abubuwan da muka yi bayani, har magoya bayansa an samu wani wanda ya hito ya faɗi adadin gidajen da yake da su. To wallahi dan uwa mai albarka, wannan kaɗan ne daga cikin aikin mai dalili, kuma kaɗan ne daga irin wayon da Allah ya mai a duniya. Ba su kaɗai ba ne, shina da abubuwa da yawa, kuma wallahi shi ya tashi da rayuwa ce irin ta cuta, ta in dai bai cuta ba hankalin shi bai kwanta. Duk wanda ya alaƙa da mai dalili a rayuwarsa ta duniya sai ya cuce shi. Ainihin tafiyar da muke yanzu akan cutar tsohon shugaban ƙasa mai dalili yake, Abdulkadir mai dalili, akan tsohon shugaban ƙasa, cutar da shike mishi Allah kaɗai san iyakarta. Amma famin wannan bawan Allah, tsohon shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, da yawansu ba su fahimta ba, wataƙila wasu sun fara ganewa, ina ganin alamu hakan nan. Wannan tunzurawa da wannan shaidan yake ma sojojinmu game da wannan bawan Allah da an riƙe a hannunsu, kun san ‘yan uwa, can baya ma mun faɗi. Ba ta yiwuwa a ce kana da mutum a hannun mutumin da ya fi ƙarfin wannan mutumin, kai da kuma za ka yi magana kuma wannan mutumin ɗin ya fi ƙarfinka, amma ka ce ta hanyar zagi da ɓata suna ne za ka samu wannan mutum shi fito. Kun san dai akwai kuskure. Alhamdulillahi, muna ma Allah godiya, shugabanninmu mutane ne masu hankali, shugabanninmu shugabanni ne na gari masu adalci. Muna gaya muku cewar mai dalili yana amfani da zaman da Muhammad Bazoum yake a cikin fursuna, shina yaudarar 'yan uwan shi ta hanyar kuɗaɗe, ta hanyar kuma wayo, ta hanyar nuna mu abokan tafiyar shi kuma ya fi su wayo. Wallahi wasu abubuwan in an ka gaya muku, waɗanda a tare da shi a cikin gudun hijira sai sun san cewa mai dalili ba ɗa ba ne. Tunda ya tashi da wannan comportment ne, duka mutane suna da tarihin wannan bawan Allah. Saboda haka shi bai iya zama wuri ɗaya, bai iya zama a cikin waje ɗaya. Ko a cikin Nijar da ya zamna, je wannan gari, ke ta tai wancan gari, kuma duk inda ya tsuguna sai ya bar kashi a wannan wuri. Duk inda ya tsuguna, tun daga inda ya taso, daga aka ce daga Ingila yake, har ya zo shiga cikin jihar Tawa, ya shiga cikin jikinsu, sun ka saka mai komai da komai, ya yaudare su, ya cuce su. Al'umma daga baya sun fara ganewa kuma sun gane. Don haka yanzu ana magana gidaje da aka yi magana akan mai dalili. Can baya mun taɓa yin wani shiri mun ce muku har Ukraine ya tafi.
Akan magana sayan makamai da za a ba 'yan ta'adda domin a tayar ma Nijar da hankali. Mutane sun ka kasa gane wannan abin da muke faɗa, sai yanzu ne mutane suke fara ganewa da cewar ta ina Mai Dalili ya samu waɗannan kuɗaɗe. Kun ji wannan bawan Allah, yanzu tsawon shekara 2n da an kai shi mulki, ai ko ruwan kuɗi ake mutum ba a cewa shina da kuɗaɗen da zai sayan irin waɗannan gidajen da wannan mutumin na hannun dama shi ya faɗi, ya ce shina da gidaje manya-manya hawa 15 biyar har gida uku kuma a cikin Najeriya. To, ku ce kuma shina da kishin ƙasa? Kullum yamma ta yi sai ya fito ya ce ƙasar su ta Nijar, alhali ba shi da koko shi a cikin ƙasar shi ta Nijar, illa abin da yake da shi watakila 'ya'yan shi da ya gudu ya bar su ya tafi shina kunna wuta kuma ga ƙasar shi, saboda shi dama haka Allah ya shi. Amma a ƙarshe sai ya yi faɗuwar baƙar tasa insha Allahu. A ƙarshe faɗuwar baƙar tasa za shi, saboda in kuka duba ko gani kuɗaɗen da Mai Dalili yake samu a ɗan lokacin da ya bar Nijar, kowa ya tabbatar ruwan sanyi ne yake sayarwa da fura, bakin inda ya yaudare mu, mu ma kan kanmu, ta hanyar ba da gudunmuwar mu ga cewar za a tara kuɗi a je a gyara makabarta Yame ta Yantala. In bai manta ba ya sani abin da ya mana. Mun ka ɗebi ɗimbin kuɗaɗe mun ka sa ciki, bawan Allah nan ya lashe kuɗin ne yayi kamar ba shi bane. To da kaɗan daga cikin barnar da shike ma Nijar kenan da kuma zaluncin da ya ma al'ummar Nijar. Da ɗayan wasu sun ka fara faɗin ma abubuwan su, sai mutum ya yi tsugunne ya kasa tashi tsaye. To don haka ku duba ku gani, in muka ce Turawa suna ba shi kuɗi ta hanyar shi ba su labari bisa ga abin da su suna tunanin haka nan ne, ta hanyar ba da labari duka iyakokinmu na Nijar daga cikin ɓangaren Najeriya, Mai Dalili shina zagaya bisa ga mashin, bisa ga motuna tare da 'yan ta'adda, sai dai shi nuna da yatsa kamar yadda ni faɗi can baya, ba dai shiga cikin Nijar ba. Ko kuda ya zama kamar yadda ni faɗi ya taka kafa cikin Nijar, an gama da shi insha Allah. Kuma sannu a hankali su ma waɗanda sun ka ɗaure mai gindi sun ka aje shi, wallahi sai sun san mayaudara ne. Kuma mu al'ummar Nijar muna ma Allah godiya da ya ɗauki wannan dukiya ya samu ya tara ta can cikin wannan ƙasar, kuma cikin ƙasar zai yin asarar ta. Muna da tabbacin wannan. In dai yau duniyar nan ka zamo kace naka zakare na saboda ganin zaman da kake tare da wani, to sai ka sha walakanci wata rana. Don haka yan uwa masu albarka, ba abun mamaki bane kamar yadda wannan mutumin ya faɗi ya ce shi Mai Dalili na da gidaje kaza. Mutum ne mai son abun duniya, inda duk an ce an haɗa baki da kai 'yan ta'adda na son su ɓata wata ƙasa, ba abin da ba za a iya baka ba. To shi ya sa rayuwar shi bisa ga sai an bashi waɗannan kuɗaɗe, shi dai ya ga kuɗaɗe. Dan haka muna yin bayani ne saboda muna kishin ƙasarmu. Kuma 'yan Nijar ya kamata ku gane, wallahi Muhammad Bazoum, Mai Dalili ba masoyin shi bane. Wallahi kun ji na ce wallahi ba masoyin shi bane. Mai Dalili kasuwancin shi yake yi ta hanyar sunayen su Muhammad Bazoum da sauran mutane, shi na ɗauka sunayen su shi na kafa, shi na cewa wani kaza yayi kaza, saboda su sojojin da kansu sun hana mishi hanyar da zai shigo musu ne ta yaudara, shine ya kawo shi ke wannan abubuwan. Kuma amma sannu a hankali, in Allah yarda, Allah zai tona masa asiri ranar da kowa zai tabbatar da abubuwan da muke faɗi haka nan ne. Ba muna yi bane wai don mu ɓata mishi suna ko wani abu, a'a, daga cikin halayen shi ne muke kofo kaɗan muna faɗi. Kuma wallahi abin da ya shafi magana kuɗi, na rantse muku da Allah, muna da preuve, muna da kuma yanayin kuɗaɗen da an ka bada. Waɗanda sun ka sani suna tare da shi sun san wannan kuɗaɗen da an ka basu lokacin da sun ka fara gudun hijira, kuma farkon kuɗaɗen da an ka fara basu, kuma muna da adadin su, kowanne ga abin da an ka bashi. Muna bi a hankali ne, muna son har mu ga inda Mai Dalili ya har mu kai shi bango bi iznillahi. Don haka ƙasar nan tamu ta hiye muna komai. Bayan addinin Allah babu wani abin da hiye muna ƙasar mu. Duk wani kai da kawo da zamu yi cikin ƙasashen duniya, a ƙarshe dai ƙasar nan tamu ita ce, kuma nan ne hankalinka zai kwanta in ka koma ƙasarka. Da haka yan uwa masu albarka, al'ummar Nijar, ku kwantar da hankalinku. Wannan shiri ba mu shirya shi bisa banza ba. Walau ku gane, walau ko sai gaba za ku gane. Ya wannan shiri da muke na Mu Leƙa Mu Gani TV magana ce ba 'yar ƙarama ba, kuma za ta girma, kuma za ku san cewa babba ce. Kuma insha Allahu mu babu mu cikin tsohon mutane masu kwaɗayi ko kuma waɗanda za su ce su za kiɗa musu ganga domin a yaba muku. A'a, muna yi kishin ƙasar shine ya zauna muna a rai. Shi yasa Allah ya kawo mana waɗanda ke kishin ƙasa, sojojin nan namu. Su kishin ƙasa ne ya kawo su, dole mu yi da su, dole mu so su, dole mu kuma yaba musu, dole kuma mu kama musu ta kowane ɓangare. Duk wanda ya nemi ci ma ƙasar mu mutunci, wallahi sai da inda ƙarfin mu ya ƙare, sai mun tona masa asiri, kuma sai mun kama ma ƙasar mu. Allah muna roƙo gare ka, sauko ma ƙasar mu ruwan sama masu albarka, damana mai albarka, a samu cimaka ta al'umma da kuma dabbobin mu. Ya Allah, Allah ka hidda ƙasar mu daga dukkan wani nau'i na ƙangi na rayuwa.
Al'ummar mu Allah ka sanya musu albarka. Jama'an mu da suke kan iyakokin ƙasar mu, Allah shi kare ku, Allah kuma shi ba ku ƙarfin gwiwa kama ma ƙasa da ba da labari wanda zai kama ƙasa ci gaba. Ubangiji Allah ka tsare mu na ƙasar mu da tsarewarka. Mun gode maka Allah, muna kuma ƙara gode maka. Al'ummar mu, ku ta haƙuri, abubuwa da yawa suna nan kamar yadda muke gaya muku, lokaci ne kuma komai yake jira, kuma insha Allah kuma za mu bayyana muku su diki diki sannu a hankali yanayin da za ku gane. Allah ka kare mana ƙasar mu, ka sanya shugabanninmu cikin tahiya mai albarka. Jagoran ƙasa Général d'armée da shi da tawagashi Alhaji Abdurrahman Tchiani, ya Allah ka kare mana su. Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala, muna ƙara roƙo gare ka, kai kace a roƙe ka, Service de renseignement ta Nijar, Allah ka ƙara mata ƙarfi ƙarƙashin jagorancin wannan bawan Allah Bala Arabi. Ubangiji Allah, da shi da makarraban shi, Allah su ma ka kama musu, su kama mu ƙasar mu domin a san abin da yake gudana cikin ƙasar mu. Allah ka ɗaure mana wannan tafiya ta kasance mai albarka, kuma ka sanya wannan transition da ake yi cikin ƙasar mu ta zamo ta tarihi, tarihi ma ya zamo haka ne insha Allah. Daga yancin ma da an ka samu, yan uwa, kun san sai mu yi ma Allah godiya, mun kuma gode. Allah ya tsare mana sojojin mu da ƙasar mu. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.